Atiku duk abinsa ba zai iya mai da kuɗin man fetur yanda misali yake a 2022 ba. So idan ya zo ya ce misali ai dama a 160 da wani abu aka samu man, wannan gwamnati ta samu man fetur, yanzu shi zai mai da shi ₦300 ko 400. In a ₦300 ne ma, nawa ne canjin ƙarin kuɗin? Kai ko a naira ko subsidy ɗin misali ₦300 za a ce a lita, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba.
Ka lissafa kuɗin da dawo da tallafin mai zai laƙume, amma kun taɓa lissafin irin wato asarar da cire tallafin mai ya jawo wa iyalai da dama a wato Najeriya?
Ai shi yasa aka fito da waɗannan tsarukan. Misali, idan da kai za ka struggle ka biya wa ɗanka makaranta, yanzu gwamnati ta ba da window, ta ba da wata dama da gwamnati za ta biya. Sannan da mai yana naira kaza, amma kuma albashinka ma baka san nawa ba ne ba, ko kuma an dawo ana baka kaso 50 ko kaso 60 cikin 100 na albashinka. Duk wannan ai asara ce. An zo yanzu za ka samu kuɗinka cif. Ƙasashe da ba su yi irin yadda Najeriya ta yi ɗin ba, wane hali suke ciki? Idan masu bibiyar labaran ƙasashen duniya za su ji labarai irin waɗannan abubuwan. So idan kana cewa me yasa, me yasa, ka duba irin waɗannan misalan.
Me yasa ba za ku dawo da tallafin man nan saboda ku ci zaɓe cikin sauƙi a Najeriya ba?
Wannan in aka yi haka an yaudari mutane. Kuma kamar yadda na ce maki, shugaban ƙasa Tinubu yana son ya abin da yake ya dace, ba wai abin da yake za a mai tafi ba.
To ka ce maganar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya yi na cewa zai dawo da tallafin man fetur idan aka zaɓe shi. To ka ce dai wannan magana ba komai ba ce face a zancen kawai da kuma wato zance ne kawai mai kama da mafarki. Me kake nufi da hakan?
To abin da yasa na ce haka, na farko dai babban abin da ya kamata mutane su tuna shi ne a lokacin da ake kamfen na takarar shugaban ƙasa na shekara ta 2023, wato kamar zan iya cewa shekara 4 da suka gabata irin wannan lokaci da aka yi yaƙin neman zaɓe, shi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, yana cikin 'yan takarar shugaban ƙasa da suka fito suka ce za su cire tallafin man fetur idan suka samu dama suka zama shugaban ƙasa. Daga cikinsu akwai tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da kuma shi shugaban ƙasa na yau, wato ɗan takarar APC a wannan lokaci, Bola Ahmed Tinubu. Dukkansu su uku sun yi iƙirarin cire tallafin mai idan suka samu damar zama shugaban ƙasa. Me yasa suka yi wannan magana? Ai ba magana ce wadda mutum uku da suke neman takarar shugaban ƙasa, kuma an san cewa cire tallafin man nan dole zai shafi na ƙasa, zai shafi talaka. Amma me yasa dukkansu su uku suka yi wannan magana? Saboda abin da a turanci ake kira reality, wato abin da yake za a iya cewa halin da ƙasa take ciki a zahiri. To yanzu rana tsaka tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya fito yana cewa wai in an ba shi dama zai cire tallafin mai, kawai yana so ya amfani da siyasa ne domin ya ruɗi mutanen Najeriya.
To baka ganin cewa ya ga yadda wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu al'umma ke fama sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi, shi yasa shi ya ce idan aka zaɓe shi zai dawo da tallafin man?
Shi ne nake gaya miki, zancen al'umma suna fama wani abu ne daban wanda mu ma ba mu taɓa cewa ba a fama ba. Kuma duk wani masani na tattalin arziki ko wanda ya san abubuwan duniya zai gaya miki cewa babu inda ake kawo sauyi irin wannan a ce wai an ji daɗi a farko, dole sai an sha wahala. Kuma ni na sha faɗa tun a lokacin da farkon wannan gwamnati ma ana Allah wadai da sauransu, amma magana ce ta gaskiya cewa a cire tallafin mai ɗin nan abu ne wanda shugaban ƙasa ya yi shi ba wai don ya musguna wa talaka ba, sai dai abin da yake cewa ya zama dole. Wato an samu ƙasar ne a wani gargara wanda shi yasa kamar yadda na ce miki, shi yasa duka 'yan takara su uku masu ƙarfi na wancan lokacin waɗanda suke su ne kan gaba a takara, dukkansu suka ce za su cire tallafin, saboda na farko shine mun kai ga cewa muna ranto kuɗi Ana biyan subsidy, wato kamar ana yin wani abu da ya kama da biyan bashin daddawar ƙauye. Za a aro kuɗi a biya subsidy, wani watan a ƙara aro kuɗi, har ta kai ga cewa waɗanda suke ma ba mu bashin mai ɗin nan a ƙasashen duniya, a kasuwar duniya, sun fara gudun Najeriya saboda waɗannan matsaloli. Mutane sun manta, kullum yanzu ana cewa wai ina kuɗin da aka ce, wanda yana daga cikin tambayar da shi Atiku ya yi, ina kuɗin da aka cire tallafi. Sun manta da cewa lokacin da wannan gwamnati ta zo a shekara ta 2022, ba wai da nisa ba, jihohi da yawa ba su iya biyan albashi. An kai ga wasu ma'aikata da dama ba su ma san nawa ne albashinsu ba saboda yadda ake caccanza kuɗin biyan albashi. Sannan gwamnati ta kasa yin wasu muhimman ayyuka. Akwai ayyukan da gwamnati tana son ta yi su. Gwamnatin da ta gabata ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana son ya yi wasu ayyukan, amma saboda rashin samun wadatattun kuɗi haka aka yi ta dai fama ƙiƙi-ƙiƙi har lokacin wa'adin mulkinsa ya ƙare. So waɗannan abubuwan yanzu lokaci ya canza, kuma dole a ɗauki duk wanda yake, kamar yadda nake faɗa tun a baya, cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nuna cewa shi ƙasar nan ce a gabansa, ba siyasa ba.
Ka yi rubutu kana tambayar daga ina Atiku zai samo kuɗin dawo da tallafin mai. To kana gani a ina ya kamata 'yan Najeriya su ga bayanin inda ku gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kuka kai tallafin nan da kuka ce kun cire?
Ai na yi tambayar wanda shi ya kamata ya ba da amsa cewa ko kuma mutanensa daga ina za su samu kuɗin, saboda maganar gaskiya babu wannan kuɗin. Yanzu idan kika duba a rahotannin da ake fitarwa duka wata na kuɗaɗen shiga na gwamnati da ake samu, wanda ana rabawa ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi. Wannan kuɗin kusan on the average ana samun kamar maybe 2 trillion ne ko 2.5, wato 2.5 zuwa tiriliyan 2. In an yi wuta wani watan, kamar wannan watan da ya gabata, na ga an kai tiriliyan 3. To idan ka zo ka ce za ka ɗauki kusan rabin kuɗin, saboda ai na yi lissafi, idan kika duba a ƙididdigar hukumar shigo da man fetur, wanda ya ma yi ƙasa, a yanzu ana shan man fetur lita miliyan 47.4 da dubu ɗari huɗu a duk rana a Najeriya. Lita miliyan 40.
To ka yi lissafin.
A'a, ina Zuwa, ai lissafin shine. So idan kika duba wannan kuɗin, idan ma ka ce misali da na ɗaya dai ba Atiku duk abinsa ba zai iya mai da kuɗin man fetur yanda misali yake a 2022 ba. So idan ya zo ya ce misali a'a ai dama a 160 da wani abu aka samu man, wannan gwamnati ta samu man fetur, yanzu shi zai mai da shi ₦300 ko 400. In a ₦300 ne ma, nawa ne canjin ƙarin kuɗin? Kai ko a naira, ko subsidy ɗin misali ₦300 za a ce a lita, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. So shi yasa muke ganin cewa waɗannan kalaman kusan ni a wurina ma gaskiya kusan saboda baka.
To wannan lissafin, wato idan aka dawo da tallafin kenan, ko kuma mai da Najeriya take sha a daidai wannan lokacin. Idan muka dawo ɓangaren kuma cire tallafin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi, 'yan Najeriya suna ta tambaya ina kuɗin yake. Ba su ga sakamako na cire wannan tallafin man ba, face wato yanayi da al'ummar ƙasar suke fuskanta.
To yana cikin abubuwan da na ba da amsa ai ta hanyar tambaya. In ka ce ina kuɗi suke, ina kuɗi suke a shekara ta 2002 lokacin da gwamnati ta kasa aiwatar da manyan ayyuka sakamakon rashin kuɗin shiga? Ina kuɗin nan su ne yanzu ake amfani da su ana waɗannan ayyuka. Kuɗin nan su ne yanzu aka samu damar duk wani ma'aikaci da zai saka data, ko kuma wani ɗan wani ma'aikacin gwamnati da yanzu yake da ‘yancin ya saka data ya zo yana surutu yana zagi, ya manta da cewa a shekara 4 da suka gabata ya zamana cewa a jihohi 27 cikin 36 ba sa iya biyan albashi. A jihohi 27. Kuma in an yi maganar biyan albashi, wasu za su ce a'a, ai ma'aikatan gwamnati su nawa ne? Kowa ya san akwai alaƙa tsakanin biyan albashi da kasuwanci a ko'ina. Wasu jihohi da dama idan ba a biya albashi ba, babu kasuwa, ba ta taɓa motsawa ba.
Sannan kuma akwai ayyukan yau da kullum, misali asibitoci, makarantu da sauransu. Yanzu yau idan kika je a Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a communities ɗinmu, garuruwa da ƙauyuka, an gyara asibitoci ƙanana fiye da 1,000 a cikin ƙarƙashin tsarin wani primary health care, wanda kuma duk wata ana ba su kuɗi, an yi kwamitoci waɗanda ana ba su kuɗin tafiyar da waɗannan. A makarantun ƙananan makarantu shi ma labarin yana ya ma fi haka a makarantun da aka gyara ƙanana na firamare. Haka in kika je higher institutions ɗinmu, kusan ko'ina in ka je manyan makarantu ana gine-gine, ana gyare-gyare. In ka zo manyan asibitoci, ni mutumin Kano ne, a Kano, a asibitin Malam Aminu Kano, ki je ki ga ayyukan da ake yi, project kashi-kashi. Idan ka zo hanyoyi da ake yi yanzu, wannan hanyar ta Sokoto wadda ta ratsa Kebbi ta shiga Niger, za ta shiga Niger, za ta tafi har Lagos, ba ƙaramin kuɗi ba ne ba ai, kuma ana yin ta ba a taɓa tsayawa ba.
To Aji Abdulaziz, kaka ce na katse ka, har wa yau dai akan wannan batun, idan manufar cire tallafin mai ita ce samar da kuɗin raya ƙasa, me yasa 'yan Najeriya da dama har yanzu ba sa ganin tasirin kuɗaɗen a sauƙin rayuwarsu a ɓangaren ingantattun ayyukan gwamnati ko kuma kyautatawar wato rayuwar talaka, kamar yadda ka yi batun a asibitoci, amma kuma har yanzu 'yan Najeriya suna cewa wannan cire tallafin bata kawo musu komai ba face matsin rayuwa?
Shine ai yawanci ya ake cewa ne, wani lokacin ba mu kallon abubuwa da idon basira ko da kuwa suna kusa da mu. Shi yasa kwanakin baya misali muka fara wani tsari na shiga yankuna domin fito da ayyukan nan ƙuru-ƙuru mutane su gani. Wani zai ga misali mutumin Jos ne, duk inda zai bi daga Abuja misali sai ya bi hanyar Keffi zuwa Akwanga. A wannan wurin zai hau sabuwar hanya da wannan gwamnati ta yi, amma zai zo yana cewa ba a yi komai ba. Ko kuma wani mutumin Kano ne da yake zirga-zirga daga Kano zuwa Abuja, wanda yana bin hanya yana ganin aikin da aka yi da kuma ake ci gaba da yi. So haka ma kamar yadda na ce, waɗannan ƙananan makarantun firamare kusan ko'ina a Najeriya ba inda ba za ki shiga ki ga waɗannan ayyukan ba. Ayyukan asibitocin nan da kuɗaɗen da ake ba su na running na hospital committees ɗin nan. Mutane da yawa wani in ba an fito da shi ƙuru-ƙuru an nuna mai wataƙila a unguwarku ma ga shi ba, ko a nan ƙauyenku ga abin da aka yi. Sannan wani abu da ya shafi talaka kai tsaye shine tsarin ba da bashin karatu na NELFUND, wanda duk da bashi ne amma yana nan kusan kamar kuɗin kyauta ne. Baya ga za a biya wa yara school fees, ana kuma ba su kuɗin kashewa duk wata, wanda a yanzu yara fiye da miliyan 1.600 suna kan wannan tsarin. Kuma wani abun sha'awa shine mafi yawan waɗannan yaran ma yaranmu ne na arewacin Najeriya, wanda gwamnati ta ɗauke wa iyayensu nauyin biyan kuɗin makaranta, wanda ba ƙaramin abu ba ne ba a ce ana ta abin da za a ci da kuma biya wa yara ƙanana.
To Malam Abdulaziz, ka lissafa kuɗin da dawo da tallafin mai zai laƙume, amma kun taɓa lissafin irin wato asarar da cire tallafin mai ya jawo wa iyalai da dama a wato Najeriya?
Ai shi yasa aka fito da waɗannan tsarukan. Misali, idan da kai za ka struggle ka biya wa ɗanka makaranta, yanzu gwamnati ta ba da window, ta ba da wata dama da gwamnati za ta biya. Sannan da mai yana naira kaza, amma kuma albashinka ma baka san nawa ba ne ba, ko kuma an dawo ana baka kaso 50 ko kaso 60% na albashinka. Duk wannan ai asara ce. An zo yanzu za ka samu kuɗinka cif. Sannan akwai abubuwan da nake lissafa miki, ai ba wai kawai ana yin su ba ne ba don ado. Misali, yin titi kaɗai, na ɗaya akwai samar da aikin yi ga waɗanda ma suke aikin. Na biyu akwai samar da sauƙi ga masu tafiya, wanda akwai wani wahala ko kuma wani abun da yake tsada ne wanda ba a zahiri wataƙila mutum zai ganta ba. Amma idan kana bin hanya mara kyau da motarka ko da abin hawanka, ko mashin ne ko wane irin abin hawa ne, shi kansa asara ce, waɗanda maybe faci, lalacewar ƙafar mota ko ƙafar mashin da sauransu. Sannan ko rage lokacin tafiya aka yi maka yanzu, misali wanda da in zai je in zai daga Abuja in zai je Kano misali zai yi wajen awa 7.
Yanzu an dawo da tafiyan nan awa 5 ko 4.5.
To amma wannan batu da kake na tafiya daga Abuja Kaduna zuwa Kano awa 7 ko awa 5, har yanzu ko a makon da ya gabata ma mun ga yadda al'umma suke kokawa kan yadda wato suke samun cunkoson ababen hawa sakamakon rashin kyawun hanyar a wannan hanyar Kaduna zuwa
Wannan ai ɗan wuri ne kaɗan. Ni ma na bi hanyar. In san mutane wani sa'in sai su ce ai kamar wanda yake gwamnati ko wanda yake nan sama bai san me yake faruwa ba. Ni ma satin da ya gabata na bi hanyar zuwa Kaduna.
Amma dai ka ga yadda hanyar take ai.
Sannan na bi har Na gani ai abun, amma ana aiki, kin gani ai. Inda yake mara kyau ɗin kilomita nawa ne? In kika duba hanyar misali daga nan zuwa Kaduna, hanya kamar kilomita 160. Wanda hanya wurin da yake da wannan matsalar bai kai kilomita 5 ba. Kuma sannan ba wai an bar shi ba ne ba, ana aiki ne. To duk in ana aiki dole a samu inconvenience irin wannan kafin a gama. Amma in ka bar wannan wajen fa, so still akwai sauƙi, ba za a kwatanta da bara ba. Bara ta fi bana, ta fi bara.
To Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafin mai, inda kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire wannan tallafi na man fetur. Shin bai kamata muhawara ta fi karkata wato kan wace manufa ita wannan wato tafi karkata ga kyautata rayuwar talakawan Najeriya ba, maimakon kawai a ce ba zai yiwu a iya dawowa da tallafin mai a Najeriya saboda mutane su samu sauƙin rayuwa ba, idan muka duba cewa cirewan ya fi assasa matsin rayuwa akan wato ita barin tallafin?
Wato wani abun idan akwai wata karin magana na Bature da ake cewa wai saniya bata san amfanin bindinta ko jelarta ba sai in an yanke ko ran da babu ita. Wato idan da a ce tallafin man nan yana nan, to da wa iyazu billah, Allah ne kaɗai ya san yanayin da za a shiga. Ai akwai ƙasashen da ba su cire ɗin ba suna cikin wani mawuyacin hali ƙwarai. Yanzu misali ƙasar Kenya ko ƙasar Senegal ma, sai da aka abun ya kai ga bore ma a ƙasar, saboda gashi akwai tallafin mai ɗin amma matsaloli, ka sayi man ma jidali ne, ya zama babu ma. Kuma ko mu ma mun san mun shiga wannan matsalar, mun fara shiga kafin aka samu aka daidaita. So abin da kullum za a ce ai kaza ai kaza, amma babban abin ma shine menene zai ba mu kyakkyawar rayuwa a gaba, maimakon mu ji daɗi yau amma mu ɓata gobenmu ko ta 'ya'yanmu.
To kake cewa an daidaita, amma al'ummar Najeriya a kowane lokaci kana shiga dandalin sadarwa na yanar gizo kana ganin yadda kowane ɗan Najeriya yana cewa cire tallafin mai bata amfane shi da komai ba. Amma kuma har wa yau dai akwai bayanan da kake cewa wannan cire tallafin mai yana taimaka ma rayuwarsu.
Shugabanci, bari ki ji. Shugabanci, wani masani yana cewa ba wai ka kai mutane inda suke son zuwa ba ne kowane lokaci. Wani lokaci ko da abin da ake kira hard decision, ba abin da ba wai lallai abin da mutane suke son ka yi ba ne a matsayinka na shugaba. Wani lokacin shine abin da za ka yi idan ya zamana cewa ita ce hanya mafi dacewa ko kuma abin da zai iya kawo ci gaba ko kuma zai kawo ɗorewar ƙasar ma ko jiha. Saboda wani lokaci yanzu misali duk wannan maganar da kike faɗa ba wai ba haka ba ne ba. Kusan in za a yi ɗauki ra'ayin jama'a, kowa zai faɗi, mutane da yawa za su faɗi haka. Amma kamar yadda ai shi sa na gaya miki, na baki amsa cewa ƙasashe da ba su yi irin yadda Najeriya ta yi ɗin ba, wane hali suke ciki? Idan masu bibiyar labaran ƙasashen duniya za su ji labarai irin waɗannan abubuwan. So idan kana cewa me yasa me yasa, ka duba irin waɗannan misalan. Sannan kamar da na ce miki, waɗannan kuɗaɗen da ake amfani da su ana yin abubuwan da za su taimaki rayuwar talaka a nan gaba, ba wai mu ji daɗi yau a yi cin dare ɗaya ƙoshin wahala ba. Ba
To Malam Abdulaziz, idan kana ganin cewa dawo da tallafin man fetur ba abu ne mai yiwuwa ba saboda tsadarsa, ga shi dai yanzu an za a wato an fara kaɗa gangan siyasa a Najeriya. Me za ku faɗa wa 'yan Najeriya domin su sake zaɓen ku a wato karo na biyu?
Na farko shine shugaban ƙasa Bola Tinubu mutum ne mai hangen nesa. Hangen nesa fa ba wai jin daɗin yau ba ne ba, ba ƙyale-ƙyale ba ne ba, ba wai abin da zai amfani rayuwarka yanzu ba ne. Abin da za a gina ƙasa ne. Kullum muna tafiya mutanenmu, za mu je Saudiya, za mu je Dubai, za mu je wace ƙasa, za mu ga abubuwa mai ta sha'awa.
Ba wai lokaci ɗaya aka gina waɗannan abubuwan ba, kuma ba wai an gina su da sauƙi ba ne ba. So idan har kana son ci gaba, dole sai ka yi tunanin meye ne wanda za ka yi nan da shekara 10 mu juya mu ga cewa eh, rayuwarmu ta sauya. Misali, babu ƙasar duniya da ake yin zirga-zirga a motoci kamar yadda ake yi kusan a Najeriya. Saboda me? Saboda ba mu da tsarin sufuri na jirgin ƙasa. Yanzu gwamnatin nan tana samar da waɗannan abubuwan na interstate, wato na doguwar hanya, da kuma ma waɗanda aka fara yanzu a jihohin Kano da Kaduna da Lagos na cikin gari.
To me za ku faɗa ma 'yan Najeriya su zaɓe ku?
To shine abin da nake gaya miki. Na farko shine ana gina goben ɗan Najeriya. Abin da zai taimake ka ba wai yau a baka abinci ka ci ka ƙoshi ba, a'a, abin da gobe kai da kanka za ka tsaya da ƙafafuwanka. Idan sufuri kake, idan sayayya kake, idan aka sauƙaƙa kuɗin sufuri, zai kawo sauƙin abin da za ka siya. Misali, kayan da ake kawo daga Lagos, daga Ogun State, waɗanda ake kawo ma arewa misali, ko kuma ma kayan da ake kawo ta jirgin ruwa waɗanda za a sako a mota, nawa yanzu ake biya? Idan aka koma amfani da jirgin ƙasa, nawa za a biya? A'a, idan an taimake ka ɗan talaka na san mutane da yawa waɗanda wasu mun tashi tare da su, waɗanda saboda rashi ba su iya sanya jami'a ba, kuma ba wai don ba su da ƙoƙari ba. Yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cire wannan, ba wai zancen kai ɗan talaka ne mahaifinka ba zai iya biya maka kuɗi ka je makarantar
To har yaushe al'ummar Najeriya su sha roman dimokuraɗiyyar shugabanci?
Yanzu misali, randa akwai waɗanda aka yi ake magana da su, ɗalibai a jami'o'i, randa ka ba wa ɗan talaka ilimi, ka ba shi komai. So ka ce wai mutane an saba 'yan siyasa su yi daɗin baki, ko kuma an saba tsawon shekaru ana yi mana abin da a turanci ake cewa spoon feeding, ko kuma ana yin abin da yake za a ji daɗi, ana ɗan yau na wanda yake kan kujera tafi, saboda ana yin abin da yake kamar daidai, amma ba wai daidai in an duba a gaba ba.
To Malam Abdulaziz, me yasa ba za ku dawo da tallafin man nan saboda ku ci zaɓe cikin sauƙi a Najeriya ba?
Wannan in aka yi haka an yaudari mutane. Kuma kamar yadda na ce maki, shugaban ƙasa Tinubu yana sanya abin da yake ya dace, ba wai abin da yake za a mai tafi ba. Akwai bambanci. Idan son yake ya ci zaɓe ko so yake a masa tafi, ɗazu na fara ba da maganar na katse, shine abin da nake cewa ina faɗa tun farkon wannan gwamnati cewa shugaban ƙasa Tinubu yana ɗaukan matakan da yake ganin sun dace, ba wai matakan da za su sa a yi masa tafi ba, saboda ƙasar yake dubawa ba kansa ba. Inda yana ɗan siyasa, shine abin da nake faɗa yanzu ɗin. Ɗan siyasa kowa yana son farin jini, yana son a masa, a yabe shi, a masa tafi. Ya san cewa wannan matakin da ya ɗauka ba mataki ba ne da zai ja masa farin jini, amma kuma ya san cewa mataki ne da Najeriya take buƙatarsa.
To a Aji Abdulaziz, a ƙarshe idan muka duba za mu ga cewa a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, ana fama da matsalar tsaro da kuma matsin tattalin arziki da al'umma suke fama da shi. Sannan kuma 'yan Najeriya a arewa, a arewacin Najeriya, ba ƙaramin wato rawa suke takawa ba wajen wato ɗan takara ya ci shugabanci a Najeriya. To amma kuma da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo, al'umma da dama har wa yau ɗin nan da za a je zaɓen shekarar 2027 mai zuwa suna kokawa kan wannan gwamnatin. Me yasa har yanzu aka kasa samun sassauci, musamman ma a ɓannin matsalar tsaro?
A'a, duk wanda ya ce ba a samu sassauci a ɓangaren tsaro ba, gaskiya ya faɗi son rai. Saboda abin da nake faɗi shine akwai wani abu, akwai bambanci, akwai abu biyu wanda ya kamata kullum mu riƙa bambantawa. Akwai tsananin matsalar da kuma yaɗuwarta. Tsananin matsalar tsaro ya ragu. Mutanen da ake kashewa, yanayin yadda ake kai hari da yanda kusan ba ma a iya fuskantar ko challenging ɗin 'yan ta'addan nan. Yanzu akwai bambanci akan wannan. Amma in kika gaya min eh, wataƙila matsalar ta yaɗu sakamakon cewa mutanen nan suna tafiya ko suna harkoki a cikin dazuzzuka, daga nan su ɓulla nan, daga nan su ɓulla nan, misali wasu wurare kamar a jihar Kogi ko a jihar Kwara, wanda da ba su san wannan matsalar ba sun sani. To kuma dama ita wannan matsalar haka take, kamar wani cutar daji wanda ta fi wutar daji, ta fara daga nan, kafin ka ce kwabo ta shiga nan, ta shiga nan. Kafin gwamnatin nan ta shigo, akwai inda ake fama da wannan matsalar. Da gwamnatin nan ta shigo, na ɗaya, kamar yadda na ce, a wurare da dama akwai waɗanda Yanzu an daɗe ma ba a ji ƙaran bindiga ba wasu wuraren saboda an samu sauƙi. Amma kuma a cikin wani yanayi marar daɗi wanda mu ma ba daɗinsa muke ji ba, matsalar kuma ta ɓulla a wasu wurare. Amma wani babban bambanci shine babu inda za a ce wai ba a yin komai ko kuma mutanen nan suna cin karensu babu babbaka su fito su fita. Duk in kika yi magana da mutanen da suke jihohin Kebbi, jihohin Niger da sauransu. In fact, wanda duk ma yake cewa ba a yin komai, ina ganin yana cin zarafin jami'an tsaron waɗanda suke kullum kan gaba, wasu ana kashe su ko ana raunata su suna yaƙi da 'yan ta'addan nan. A kullum in dai kana bin kafafen yaɗa labarai da suke ƙasa ko kuma waɗanda suke 'yan social media da suke waɗannan ƙauyukan, za ki ji an ce an yi arangama a ƙauye kaza, an yi a ƙauye kaza. Ba wai ba a yi ba ne, kawai dai matsala ce da ta zama dambu waɗanda Hausawa suke cewa in yayi yawa baya jin mai. Amma gwamnati bata yi karaya ba kuma bata bar abun ba, ba inda ba a yaƙar waɗannan mutane a Bauchi, a Zamfara, a Niger, a Kebbi, a Kogi, a duka wurare.
DW Hausa, Hausa, Hausa.